Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda a koda wani lokaci ina waya da gida, musamman Daɗi da mama na da su maman mama, Hashim, Halimatu, Anti Kausar, Anti Zubaida, Ni'ima, Farida, su Bilkisu da dai sauran abokan hulɗa ta arziki. Na kuma ji daɗin jin labarin komen mama na gidan Alhaji Bamalli. Wannan shine labari mafi daɗi da na ji tsakanin wannan lokacin. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Bayan aurenmu da wata 6, duk yadda Ramu za ta yi ta kwantar da kai don ta koma gidan mijinta ta yi. A yayin da Muktar ke kan jan aji, iyaka yadda duk wani ɗa namiji mai aji zai ja, har ta kai ga ita ke kiransa, wani lokacin ya ɗauka, wani lokacin kuma yana kallo har sai ta tsinke. Ni dai ban ce komai ba, iyakaci na ido. Sai da mai gari ya wurjanjan ya ɗaga hankalin Muktar, sannan ya turo da kuɗin jirgi ta hannun abokinsa. Amma ganin wulaƙancin da ya yi mata wanda bata yi tsammani ba, ya sa tegum, don kuwa tana iya magana ya sa a dakata. Tun da Ramu ta dawo gaba ɗaya yanayin zamanmu ya canza, yadda na lura mace ce mara son zaman lafiya, mai tsananin kishi har ba ta iya ɓoyewa. A yayin da shi Muktar yake jerin mazajen nan da ba sa ɗaukar wargi, kuma yana son kwatanta adalci, amma ina, ta ƙi sassauta halinta. Duk yadda shaƙuwarmu ta kai da Hafsat ƙarama, sai da Ramu ta raba mu da duka da tsawa ta sa yarinyar nan ta daina zuwa gurina. Sai ta faki ido, ba dama girki na ya zagayo, ta dinga ƙorafi kenan na ƙwace mata miji, ana cin amanarta. Haka muke ta zama kullum, hayaniyar yau daban ta gobe daban. Ana cewa yau fari gobe baƙi, sam a gurin Ramu ba haka ba ne, kullum baƙi ne a gurinta. Gaba ɗaya ta rusa mana zaman lafiyan gida tun dawowarta. A wata yammaci ina kicin ina girki, duk da ban tsaya a hanya ba, sai da ta san yadda ta saƙalo jikinta ta bangaje ni, ban kula ta ba. Sai na matsa can gefe, amma saboda fitina sai da ta san yadda ta yi ta zo gurin, wai za ta ɗauki cokali. Na ce haba Ramu, wannan wace irin fitina ce haka? Wai ashe abin da take nema kenan, wato in mata magana inda take fita ba ta nan take shiga ba, har da gori. Wai na gama yawon bariki na na zo na aure mata miji. Ne wata irin shewa, ita kanta sai da ta bi ni da wani irin kallo. Na ce Ramu kenan, idan duniya da gaskiya in ban goranta miki ba, ai ke ba za ki goranta mun ba. Ta galla mun harara. Na ce daɗi na da ke rashin kunya, kin manta da yadda Muktar ya so ni da kuma yadda aka kai ruwa rana kafin ya yarda a jona masa aurenki. Habawa, ina wuta ta jefa ni. Ta ware hannaye za ta mare ni, na sauri na riƙe hannunta. Nan fa kokawa ta kama mu. Mai aikin gidan ta shigo a guje lokacin Hafsat ƙarama na makaranta. Ganin gas na ta ci ba komai akan wutan, Sai man gyaɗa da na ɗora ya sa ta yi saurin kashewa. Nan fa muka yi ta kokawa da ita. Tun ina haƙuri har ta ƙule ni, na watsar da ita gefe na daddalla mata mari sau biyu. Ai kuwa ta haukace ta shiga jifa na da duk abin da ya zo hannunta. Ganin za ta naƙasa ni ya sa ne saurin guduwa na shiga ɗaki na mai da makulli na rufe ɗakin. Na kira layin Muktar ina faɗin ka zo gida babu lafiya. Hankalinsa a tashe iso ya tarar da kofunan gilasai da tururruka da ta yi watsi da su wanda duk sun farfashe a ƙasa, ta kuma hana ni in kwashe. Yana haɗa ido da Ramu ya zaro idonsa waje ganin yadda fuskarta ta kumbura kamar wadda sanyi ya kama ta. Ya turo ƙofar ɗakina a fusace yana huci. Na ce sannu da zuwa, ya ɗago min hannu da sauri yana faɗin me ke faruwa ne haka? Fito maza ke Ramlat, ya kira Ramu wanda ke ta faman shashshekar kuka tana faɗin ni kawai ka mai da ni gida tun da har kishin Hassu bai tsaya kan kisa da kisisina ba, har tana yunƙurin ɗaukar raina ta hanyar jifata da makami. Ta nuna gilasan da ke farfashe a gurin tana faɗin jifa abban Hafsat bayan marin da ta tattafka mun wanda ko uwar da ta haife ni bata taɓa yi min shi ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ramu dama haka kike? Ta galla min harara. Mamakin yadda ta jujjuya laifin ya koma kaina nake yi, sannan ta ɗaura da kuka sai Muktar dai ya raba mu don wataran zan iya kashe ta. Ganin fuska a kumbure ya sa Muktar ɗaukar laifin kwacokan ya ɗora min, bai ma tsaya jin ta bakina ba don ko ya ce ban da abin da zan faɗa masa. Fuskar ta kaɗai ta isa ta nuna zaluntar tan da na yi, shi ba zai ɗauki rigima irin wannan ba, don haka dukkaninmu mu gyara zamanmu. Ya sa waya ya kira likita a yayin da na koma ɗaki ina kuka mai tsanani, sai da na yi mai isa ta na tashi na wanko fuskata na koma kicin. Har yanzu gilasan nan ba a ko taɓa su ba. Na kira ma'aikaciyar gidan na ce ta kwashe, na kuma ɗora abinci. Bayan na gama na kwashe a kula na shige ɗaki da niyyar yin wanka, sai a lokacin na lura ashe wai fita ma suka yi. Bayan na yi sallar isha na fito falo a lokacin tuni sun dawo. Ina jin habaice da gore-goren da take yi, ban tanka ta ba. Bayan na kammala haɗa wurin cin abinci na koma ɗaki don yadda nake jin raina ba zan iya cin abincin ba. Ina jin shi yana buga mun ƙofa, da kamar ba zan buɗe masa ba, amma kuma ban san in ba da wata kafa da Ramu za ta raina ni. Na taso na buɗe ya shigo fuskarsa a ɗaure. Ya gama abin da zai yi ficewarsa, ko sannu da zuwa ma ban yi masa ba. A ciki ciki ya amsa min, haka na ajiye komai na fita na zuba masa abinci, ban tsaya mun ci tare ba, bai kuma tambaye ni dalilin ƙin tsayawan tawa ba, duk da cewa tun da muka yi aure ba mu taɓa raba kwanon abinci ba. Hakimar na zaune a kujerar da take kallon tasa, sai da ya zo kwanciya ne lokacin na ƙudindina ina ta kuka, don ko a mafarki zan iya musawa idan aka ce Muktar zai min haka. Ya ce me ya hana ki cin abinci ne? Ban kula shi ba sai da ya maimaita maganar tare da faɗin ko ba kya jina ne? Na ce na ci nawa ai. Ya ce to da kyau. Har na fita girki shirinmu da shi sama-sama ne. Ran da ta amshi girki kuwa kamar an mata albishir da gidan aljanna don murna. A cikin kwana biyun nan na ga makirci da idona ba labari ba. Kishiya lallai Ramu ta ƙware sosai a annamimanci. Idan kuwa haka zamanmu zai ci gaba, lallai zan zauna cikin uƙuba don ni ban iya waɗannan abubuwan ba. Haka na amshi girki jikina san babu ƙwari. Cikin dare na ji Muktar na magana, na tashi na kalle shi, zuwa can ya miƙe, wai me ke faruwa ne yake tambaya ta. Da ya ji ban kula shi ba, sai na ji ya tashi yana faɗin dukkin wani sauya mun gaba ɗaya, kin canza mana zama. Na yi shiru cike da mamaki, wato ni ce ma na canza zaman ko? Shi bai ga abin da ya yi ba, sai ma ni yake tuhuma da laifin da ban san na yi shi ba. Ya ci gaba da faɗin, ni kin gani ba na son fitina sam. Maganan gorin Ramlat ta aura miki miji duk ya riga ya wuce, mata na ne ku duka. A nan ne na san na miƙe da sauri na ce masa, haka ka ce, ta nan kuma ka ɓullo?
Ya ce, ban san mai da hannun agogo baya, ni dai na faɗa miki ba na so. Ita ma na ja mata kunni. Ya ci gaba da faɗin, ni dai komai ya riga ya wuce a gurina. Na ce, ni kan bai wuce ba. Muktar, kar ka zama namiji marar adalci mana, ni ce ma rigimar miyar gidanka ko? Ya yi kyau. Daga nan ban sake ce masa komai ba, na koma na kwanta. Cikin dare na ji shi yana ta motsi, ban ce masa komai ba. Nan fa zuciyar maza ta ɓaci, ya miƙe ya kunna wuta, haske ya yawaita a ɗakin. Yadda ya dinga magana ba tare da na tanka masa ba, shi ya ƙara tunzura shi. Tuggu da makircin Ramu sun fara isata, zaman lafiya a gidan ya fara gagara. Idan girki na ɗora, ta san yadda za ta lallaɓa ta antaya min gishiri da yawa, ruwa ko yaji, don haka dole nake zama a kicin har abincin ya dahu. Akwai wata rana da na ɗora dafa dukan kuskus da yake ba wahala gare shi ba, ina nan tsaye har ya nuna na kwashe na juye cikin kula. Sai da na kammala shirya wurin cin abinci sannan na shige ɗaki, amma sai da ta lallaɓa ta ambula min yaji ta juya. Muna kan wurin cin abincin gaba ɗaya ina zuzzubawa, na zuba kenan na miƙa wa Hafsat ƙarama, loma ɗaya ta yi ta ƙwallara ƙara, ta ture abincin ya zube don azaba. Abu biyu ya haɗe mata, ga ƙurajen baki ga yaji. Habawa, dama Muktar kula yake da ni a kwanakin nan, sam ya ƙi ganin fuskata, ya hau masifa, wai Muktar ne ke faɗin min. Ni na gaji da mungun hali irin naki Hafsat, ke kullum kunci idan kin tashi abinci ko ki cika yaji ko gishiri, haka abin za a ci gaba, wannan wani irin abu ne. Na gaji da asarar abinci, wannan ɗabi'ar ba inda za ta kai ki. Don Allah ki daina hukuntar da mu ta hanyar abinci. Hawaye suka zubo min, duk da ban taɓa tankawa a maganar gishirin da yake yi ba ko yaji a abinci, amma ranar raina ya kai ƙololuwa wurin tashi. Na kama ƙugu ina kallon Muktar ido cikin ido na ce masa, ai sai ka ɗauki mataki, ka yi abin da kake so ka yi da ni, tun da har ka kai ga gajiya da ni. Ina kawo nan na ja tsaki ne cikin ɗaki abuna, daidai lokacin da Ramu ta fito da madara da complex tana ƙoƙarin ta ba Hafsat ƙarama bayan ta wanko mata baki. Na galla mata harara ta saci idon Muktar ta yi mun gwalo. Zuwa yanzu na gaji ƙwarai, ina kuma son sanin dalilin da ya sa Muktar ya auro ni. Ban raba ɗaya biyu ba, yana da wata ɓoyayyiyar manufa a kaina da ban sani ba. Wannan shine karan farko da na ɗaga waya na kira mahaifiyata, wanda tuni aka maida masu aure da Alhaji Bamalli, a yayin da su Ummi suka yi zamansu a can caji. Suna ta karatu. Yadda ta ji muryata ta tsorata ƙwarai, don ta yi magana da ƙarfi. Na tambayar, lafiya na ji muryarki haka? Na ce babu lafiya mama. Nan na zayyane mata abin da ke faruwa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Mama ta ce, ke Hafsat, idan haka zaki yi, ashe zaki sha wahala a gidan miji. Ina ganin ki wayayyiya, ashe duk wayenki na banza ne ban sani ba. Baki san yadda zaki tafiyar da mijinki ba ko? To tsaya ki je, idan har haka zaki yi, zaki sha wahalan gidan miji. Zaki zama tattaka. Yanayin labarinki ya nuna min Ramu ta fi ki gogewa a komai ta fannin tafiyar da rayuwar aure. Dole ki iya kisa ko kuma ki zama 'yar kallo a gidan, duk kuwa da son da Muktar ke maki. Na ja tsaki ina faɗin, wani so Muktar ke mun kuma? Ta ce da baya son ki, ai da ba zai haɗi rigingimin da aka yi ta yi kafin a bashi ke ba. Ke dai ki bar kishiya, musamman ma irin su Ramu. Haka muka kashe waya ba tare da na tsinci abubuwa 10 muhimmai a bayanan mamana ba. Don duk labarin da ta bani su a ƙudindina ta bani, don haka na koma kan lambar Anti Kausar ina kuka na zayyane mata komai. Ta ce asha asha, yi shiru ki yi haƙuri, ki bar kukan nan tukuna. Kina amfani da duk abubuwan da na baki? Na ɗan haɗiye miyau da ƙyar na ce ba na yi gaskiya. Duk ga su nan har da ma wanda mama da Anti Zubaida suka bani, ban taɓa gwada ko guda ɗaya ba. Ta yi tsaki tana faɗin, kar ki yi, ki tsaya shashanci, dole ki koyi kissar tafiyar da miji da kishiyar ita kanta. Haka ta dinga yi min bayanai sanka-sanka wanda na gamsu ƙwarai har sai da na yi murmushi. Tabbas idan na bi waɗannan hanyoyin zan ji daɗi. A haka muka yi sallama da ita. Na jawo durowar da na ajiye abubuwan a ciki Ƙullin Anti Kausar ɗin na fiddo guda biyun da ta ce lalle lalle in yi amfani da su yau ba sai gobe ba. Tunda zan yi kwana 2 kafin in amshi girki, to in yi na kwana 2n nan. Ran da na amshi girkin da yamma, na bulale gidan da wani turare mai ɗan karen ƙanshi, duk na cikin kayan Anti Kausar ne. Duk inda ka shiga turaren ya riga ka isa. Na kuwa shirya abincin da na san Muktar ya fi so a rayuwarsa, wato kuskus da miyar kabeji. Yanayin yadda na amshe shi a fuska ya ji daɗi ƙwarai da gaske, don kuwa ya daɗe yana nuna min yana so mu shirya, amma na dake na ƙi kula shi. Ɗaki na ya wuce. Kai tsaye na bi bayansa da ɗan ƙaramin akwatin da ke hannunsa. Tuni na haɗa mai ruwan wanka, bai shiga wankan ba sai da muka yi hira. Ya ce, kin bani wahala da yawa. Duk na kusa da ni ya san bana cikin kwanciyar hankali. Me yasa kike horo na ta wannan hanyar ne Hafsat? Da ƙyar dai na bashi haƙuri, ka je ka yi wanka kada ruwan ya sanyi. To kawai ya ce min. Ya wuce ya nufi bayi. Daidai lokacin da ya murɗa ƙofa ya juyo yana faɗin, na yi tsammanin ke za ki mun wankan ai. Muka yi dariya gaba ɗayanmu. Cikin dariyar ne na ce to me zai hana? Ga alamu gaskiya ya ji daɗin hakan, ya ɗan ƙura min ido ya ce, tun shigowata idan ki kaɗai na kalla na san a gajiye kike, don haka na hutar da ke na yanzu, amma da safe ke zaki min. Da haka ya shige bayan ina murmushi. Na fito masa da kayan da zai saka, ƙaramar t-shirt ne da wando jeans. Da kaina na taimaka masa da sa kayan, na shiga fesa masa turare, amma sai da ya juyo ya kalle ni, yana gaba ina biye da shi har muka isa falon Ramu. Na zauna a inda ta saba zama tana kallon talabijin. Kallo ɗaya ta mana ta tamke fuska. Daidai lokacin Hafsat ƙarama ta taso a guje ta faɗa jikin babanta. Yanayin yadda Ramu ta gan mu ta san komai ya daidaita. A haka muka ci abinci. Yau hirar daga ni sai shi sai Hafsat ƙarama. Ramu ta ƙi ta saka baki saɓanin jiya da sauran kwanakin da suka gabata, wanda da ita ake yi. A raina na ce, dama haka ne matar nan farin ciki na ne ba ta so dama, ai kuwa ta yi da ya. Ko da muka gama cin abincin ban tsaya kallo ba, duk kuwa da son kallon da nake yi haka na haƙura. Na je na kwanta da zummar gobe zan kalla. Ina shiga ɗaki kenan ya turo ƙofa a hankali, na rage ƙarfin hasken fitilar da ke ɗakin, ya yi ɗan duhu-duhu haske-haske. Ya zauna yana murmushi, nan fa fira ta ɓarke tsakanina da shi, wanda na manta ranar da muka yi hira da shi mai daɗi irin wannan, kuma na yarda da hikimar maganar da Hausawa kan ce, idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Bayan komai ya natsa, na ɗan yi gyaran murya ina faɗin, ni ko ina son yi maka wata magana idan har ka bani daman yin hakan. Ya ƙara kallo na yana faɗin, me zai hana, kina da wannan damar ai, ko kuwa kina da wani wadda ya fi ni ne? Na girgiza kai ya ce, yawwa, yadda baki da wanda ya fi ni haka ni ma. Na ce, yallaɓai kenan. Ya ce, kina shakka ne? Na ce, ni ɗin na san bani da wanda ya fi ka, wanda ya fi ka yarda da ni. Zai ja ni da musu. Na ce, don Allah mu tsaya a haka. Ya ce, saboda me kike shakka? Na ce, ai ka nuna min ban da wani matsayi a gurinka. Ya ce, a'a, ba na son mai da hannun agogo baya. Eh, ni ma ba mayarwa zan yi ba, alfarma guda ɗaya nake nema a gurinka. Don Allah, duk kuwa da bana fatan kwatankwacin abin da ya faru tsakaninmu ya ƙara faruwa, sai dai kash zaman tare, musamman na kishiyoyi, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Duk sadda ka dawo ka ga irin wannan ya kamata ka saurari ra'ayoyin mutum guda biyu ne, ba wai ka yanke hukunci daga bakin wani ɓangare ba. Ya yi shiru zuwa can ya ce, na ji, amma ni ina ganin kamar idan na ce zan tara ku gaba ɗaya ne rikici zai yi tsanani, ni ban son hayaniya ko kaɗan wallahi. Na ce, amma ai ka iya tara mata har guda biyu ko? Ya ce, amma ke ce ai, ta yaya za ki kumbura mata fuska? Nan na miƙe, ya taɓo min inda yake min ƙaiƙayi, na zayyane masa komai da ya faru. Ƙwayar ido na kaɗai ta tabbatar masa da gaskiya, kawai sai ya girgiza kai. Na buɗe baki kenan zan yi magana, ya sa hannu ya rufe min ya ce, ki yi haƙuri kin ji?
Na yi kuskure, insha Allahu ba za a ƙara kwatanta hakan ba. Haka zaman ya ci gaba da gudana. A kullum kwanan duniya Ramu ba ta gajiya sai ta takale ni, amma nakan jure in shanye don na ɗauki alkawarin ba zan ƙara tanka ta ba duk kuwa abin da za ta ce min. Abu ɗaya ne na san ba zan jure ba, ta kai hannunta jikina. Na lura tana shakkan hakan tun karon farko. Shekaru 5 ɗin da aka ɗauki Muktar aiki ta yi, jin daɗin aikin da aka yi da shi ya sa aka ɗauke shi gaba ɗaya a wurin. Shi ne wakilinsa a Najeriya a babban ofishinsu da ke Abuja. Muktar mutum ne mai ba aikinsa muhimmanci ƙwarai da gaske, don haka ya san aiki sosai. Daidai da shekara guda da aurenmu kenan, Muktar ya tafka rantsatsen gida a Abuja. Gini ne na mata guda biyu, babu abin da zai haɗa wani da wani, kowa da nasa ɓangaren. Kusan abin da ya fi min daɗi kenan, don kuwa a zaman shekara ɗayan da na yi da Ramu na amincewa raina kishiya fitina ce. A daidai wannan lokacin ne kuma ciki ɗan wata 2 ya bayyana a jikina. Wai waƙa ga murna gurin Muktar kamar bai taɓa ganin ɗan kansa a rayuwa ba. Gaba ɗaya komai nasa ya koma kan tattalin cikin da nake da shi. Watan mu biyu da dawowa, Muktar ya taho da yaya yana son ta fara ganin likita a nan Abuja. A ɓangaren da aka ware musamman don baƙi aka saukar da yaya. Jiki kam sai godiyar Allah, don kuwa ta samu lafiya sosai. Mun je babban asibitin da ke Abuja an dudduba ni, babu matsala ni da ɗan da ke cikina a lokacin wata 6 cif. Don har an yi min sikainin an gano yaro namiji ne a cikina. Muktar baki ya ƙi rufuwa kamar ba a taɓa yi masa haihuwa ba, har muka iso gida a haka yake. A ƙa'idar gidan, ko in ce yadda Muktar ya tsara, kowa na girkinta ne, sannan duk abin da muka girka mukan kai sasan yaya, sannan idan hantsi ya yi mu je mu taya ta hira. Kai tsaye sasan yaya muka dire, tana fara'a take faɗin sannunku da zuwa. Yauwa yaya, na amsa mata tare da faɗin fatan mun same ku lafiya. Karab sai ji na yin Muktar na faɗin, ki fara shirin taryar sabon angon yaya, kina gab da samun miji sabo gal a leda. Daidai lokacin da Ramu ta fito daga uwar ɗakanta, babu wanda ya san tana ciki tsakanin ni da Muktar. Na tabbatar da hakan ne da na ji yana cewa ashe kina ciki, bata tanka shi ba. Illa ni da tema wani irin wulaƙantaccen kallo a lokacin, wanda sai da na ji gabana ya yi mungun faɗuwa. Iyakacin zamana da ita ban taɓa ganin mungun kallo irin wannan a ƙwayar idonta ba, wanda na rasa ma'anarsa, duk da na san Ramu mace ce mai tsananin kishi tun muna yara, amma wannan kallon ya wuce misali, kallo ne mai fassara ma'anoni da dama. Daga nan ta sa kai ta fice ba tare da ta kalli kowa ba. Tana fita yaya ta miƙar da ƙafafuwarta tana faɗin alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Da raina na fara ganin albarkar da ke tsakanin Hafsat da Muktar. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin mai sauraro fatan alkhairi.